الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 34 sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman na al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a shafi na 53 insha Allah. Wannan darasin sharhi ne game da rashin imani na 25, kuma yana ɗauke da bayani na biyu akan tafiyar hajji. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo dalilai waɗanda suke tabbatar da aikin hajji yana daga cikin rassan imani. Mun yi bayani akan dalilai guda biyu. Dalili na uku ita ce aya ta 196 ta Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Waɗannan ayoyi guda uku da ya kawo, kowannensu yana zama hujja daga Alƙur'ani wanda ke tabbatar da aikin hajji yana cikin rassan imani. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, wato abinda Allah yake nufi aqimul hajja wal umrata lillah, ku tsaida hajji da umara domin Allah. Akwai abubuwa guda uku game da ita wannan aya. Na ɗaya, da kaji kasancewa Allah yana umarni ne, atimmul hajja umarni ne. To don haka yasa wannan aya tana cikin dalilai waɗanda malamai suke kafawa game da cewa aikin hajji dole ne. Saboda me? Saboda Allah ya yi umarni a cika hajji, atimmul hajja. Da kuma waɗancan ayoyi guda biyu waɗanda suka gabata, walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, da kuma wa'azzin fin nasi bil hajji. Duk waɗannan ayoyin suna tabbatar da cewa aikin hajji wajibi ne. Bayani ya zo a littafin Fatawar Lajnati Da'ima a mujallar na 11 shafi na 10. Malamai suka ce fa fi hadhihi al-ayati, ita wannan ayar tana ɗauke da wujubal hajji, cewa aikin hajji dole ne. Wa qad nazalat amal wufudi awakhira sanati 90, shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga samun baƙi, Larabawa suka dinga bakuntarsa daga sassan duniya, wanda shi ake kira amul wufudi, shekarar da aka yi ta samun baƙi suna zuwa garin Madina. A wakil sanata 90 yana daidai wajen ƙarshen shekara ta 9 daga hijirar manzon Allah. Kaga saura shekara 2 manzon Allah ya bar duniya. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce abu na biyu da Allah yake karantar da mu game da ita wannan aya shine tabbatar da aikin hajji yana daga cikin al'adun Larabawa waɗanda musulunci ya inganta. A timmul hajja, ku cika hajji. Kaga maimakon a ce an soke hajji, sai Allah ya ce a cika, saboda tun kafin bayyanar manzon Allah Larabawa suna zuwa aikin hajji. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirin sai ce wa qad kana al-hajju ma'luman inda al-arabi mashhura. Aikin hajji sananne ne a wurin Larabawa kuma ya shahara ladaihim, ya shahara ladaihim. Larabawa sun riga sun san aikin hajji kuma suna yi. Falamma ja al-islam, lokacin da musulunci ya zo, khutibu bima alimu wa ulzimu bima arafu. Sai Allah ya magana da su da abin da sun riga sun sani. Suna kiran shi hajji, Allah ya kira shi hajji. Kuma abin da suka saba yi Allah ya tabbatar musu, shine ce atimmul hajja. Kaga yana nuna hajjin da kuka sani ɗin nan ku cika shi. Idan da a ce Allah ya soke aikin hajji ne, da ba zai kawo wannan lafazin ba. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, wanda yana mujallar na biyu shafin 96, yake bayani game da aikin hajji ga manzon Allah. La khilafa annahu lam yahujja ba'da hijratihi ila al-Madina siwa hajjatul wada'i, hajjatun wahida, wa hiya hajjatul wada'i. Babu ko saɓani, duk malaman tarihi sun tabbatar da cewa bayan annabi ya dawo Madina hajji ɗaya ya yi a rayuwarsa. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina, aikin hajji guda ɗaya ya yi. Wala khilafa annaha kanat sanata 10. Yaushe ne annabi ya aikin hajji? Hijira na da shekara 10. Kaga sai da ya samu shekaru 10 a garin Madina sannan ya tafi aikin hajji. Wace shekara aka saukar da waɗannan ayoyi da suke wajabta hajji? A shekara ta 9, a ƙarshen shekara ta 9, a ƙarshen shekara ta 9. Akwai hadisin al'imamu Tirmizi wanda ya kawo riwayar Jabir bin Abdullah, wanda Jabir yake cewa hajjan nabiyu salasa hijaj, annabi ya yi hajji uku ne a rayuwarsa. Hajjatain qabla an yuhajir, ya yi aikin hajji guda biyu kafin ya hijira, wa hajjatan ba'da ma hajara, sannan ya yi aikin hajji sau ɗaya a bayan ya hijira, kuma hakanan ya yi umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya taɓa yin hajji kafin ma ya yi hijira zuwa garin Madina. Babu shakka haka ne, saboda idan ka dubi tarihi za ka ga idan Larabawa sun taho aikin hajji, annabi yana bin su guraren da suke tafiya aikin hajjin, yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga Islam. To amma wannan riwaya ta Jabir din, al-Imam Tirmidhi da ya rawaito ya ce ya tambayi malaminsa shine al-Imam Bukhari an hadha, sai al-Imam Bukhari ya ce la yu'addu hadha al-hadith mahfuza, wato hadisin yana da rauni, amma la shakka hajji guda ɗaya ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya a rayuwarsa bayan hijira zuwa garin Madina. Kuma babu shakka a shekara ta 9 aka wajabta aikin hajji. Walamma nazala fardul hajji, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce a lokacin da wajibcin aikin hajji ya sauko, ba dara Rasulullahi ila hajji, sai manzon Allah ya gaggauta tafiya aikin hajji min gairi ta'khirin, annabi bai jinkirta ba. Fa inna fardal hajji ta'akhkhara ila sanati 9 aw 20. Yaushe ne aka farlanta aikin hajji? A shekara ta 9, wasu suna sashi a shekara ta 10, wato ƙarshen shekara ta 9. To kaga wannan ayar Tana tabbatar da aikin hajji dole ne, abu na farko kenan. Na biyu, tana tabbatar mana Allah ya zartas da aikin hajji. Yana daga cikin al'adun Larabawa wanda suna yin sa tun a zamanin jahiliya a matsayin ibada, kuma Allah bai sauke shi ba. To sai mu je dalili na huɗu wanda al-Imam Baihaqi ya kawo. Dalili na huɗu ya ce wal hadisi Ibn Umar, kuma saboda hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma fi sahihain. Wannan riwayar tana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah, kalmar shahada, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mutum ya yarda cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Idan aka ce bawan Allah, ba a bautar annabi, ba a bautar annabi, shi kansa annabi mai bauta ne ga mahaliccinsa. Shi yasa ake cewa abduhu wa rasuluhu. Wa iqamis salati, da tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wa saumin Ramadan, da azumin Ramadan, wa hajjil baiti, sai kuma ziyarar Ka'aba. Wannan hadisin mun karanta shi akai-akai saboda yana ɗauke da muhimman abubuwan da aka gina musulunci akai. Annabi yake cewa buniyal islam ala khamsin. Hadisin muttafaqun alai, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, yana Sahih al-Bukhari, Kitabul Iman, babun du'a'ukum imanukum, a farkon littafi, shine hadisi na 8 a Sahih al-Bukhari. Yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, shi ma babu bayani arkanul Islam wa da'aimihi al-idham. Shi ma al-Imam Muslim ya kawo hadisin a farkon littafinsa, shine hadisi na 16. To wannan shine abu na farko game da waccan aya da wannan hadisin, hajji dole ne. To sai abu na biyu. Abu na biyu shine hajji da umra, Allah ya haɗa su a wuri guda. Atimmul hajja wal umra, haka Allah ya ce, ku cika hajji da umra. Kaga abubuwa guda biyu Allah ya ambata. To akwai hadisin da aka samu daga Jabir. A zahiri wannan magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala tana nuna cewar da hajji da umra matsayinsu guda ne, kowannen su farilla ne, saboda Allah bai bambanta su ba. Atimmul hajja wal umrata, ku cika hajji da umra. Kaga kenan ba bambanci a tsakaninsu. Don haka ita umra ba sunna ba ce, wajiba ce. To amma malamai sun samu saɓani game da wannan hukunci saboda me? Wasu dalilai da aka samu na hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda cikinsu akwai hadisin Jabir yake cewa atan nabiya a arabiyun, wani balarabi ya zo ga Annabi Muhammad, faƙala sai ce ya Rasulallah akhbirni anil umrati, ya Rasulallah ka bani labarin umra, a wajibatun hiya, shin umra ita ma dole ne amla, koko ba dole ba ne? Sai manzon Allah ya ce la, umra ba dole ba ne, wa an ta'tamira khairul laka, amma dai ka je umran shi ya fi maka alkhairi. To kaga an samu wani hadisi wanda wani sahabi ya yi tambaya ga manzon Allah, sai annabi ya ba da amsa. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fil umrati awajibatun hiya am la. To amma abin da masana hadisi suke cewa, wannan hadisin ko da ka gan shi, suna ɗaukan shi hadisi ne mawqufun, bai isa ga manzon Allah ba, bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ko da yake al-Imam Tirmidhi da ya rawaito hadisin ya ce hadisin hasanun sahihun, amma Ibnu Hajar a littafin at-Talkhisul Habir ya kawo wannan hadisin, yana juz'i na 2 shafin 431, ya ce kar ka yadda maganar al-Imam Tirmidhi ta ruɗe ka. Al-Imam Tirmidhi da yake cewa hadisin mai kyau ne ingantacce, ya ce wannan maganar shi kaɗai aka bar ma, faqad ittafaqa al-huffazu ala tad'ifihi.
Gaba ɗaya masana hadisi sun yi ittifaki akan cewa wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. To amma sai zama rashin sanin ingancin hadisi yasa wasu malaman fikihu suka ɗauki wannan hadisin suka yi aiki da shi. Don haka sai a ce maka ai ga abin da annabi ya faɗa da kansa. An tambaye shi umra dole ne? Sai manzon Allah ya ce a'a, amma ka yi umran shi ya fi maka alkhairi. Da yawa suna ba da hujja don malaman fikihu da yawansu ba su da ilimin hadisi, don haka sukan ɗauko hadisi su gina hukunci a kai, alhali kuma hadisin ma bai inganta ba. Wannan dalilin yasa za ka iya buɗe littafi, galibin ma littafin fikihu za ka ana cewa ai umra ba dole ba ne, nafila ce. Amma inda za ka dawo ga Alkur'ani, kai kanka ka san magana tafi haka. Mai Allah ya ce? Atimmul hajja wal umrata lillah. Allah bai bambanta su bai ce ku cika hajji da umra. To kaga kafin ka raba umra da hajji ta wajen hukunci, domin idan Allah ya ce atimmu, ku cika, sannan sai ya kawo abu biyu, kaga hukuncin ya ɗauke su daidai. Idan har za ka bambanta, to kana neman hujja mai ƙarfin gaske wanda zai nuna mana cewa hajji dole ne, umra ba dole ba ne. To nan ne inda magana take. Saboda haka yasa za ka ga waɗannan hadisai, kamar shi wannan hadisin Jabir bin Abdullah, malaman hadisi gaba ɗaya sun ittifaki akan cewar hadisin bai inganta ba. Shine sai Ibn Hajar wancan magana ya yi ta ne a littafin At-Talkhisul Habir, amma a littafin Fathul Bari inda yake magana game da wannan hadisi na Abdullahi bin Umar, yana mujallar na 3 shafin 597 a Fathul Bari, sai Ibn Hajar ya ce idan da za ka bi labarin Jabir, don babu shakka Jabir yana cikin sahabban annabi waɗanda suka rasu a ƙarshe. Jabir ya yi tsawon rai, yana daga cikin sahabbai da suka karantar da sunnar annabi fiye da kowa. Ya karantar da sunnar Manzon Allah, Allah ya kara masa yarda. Sai Ibn Hajar ya ce la yasbutu fi hadha babi an Jabirin shay'un, babu wani hadisi guda ɗaya da ya inganta daga Jabir akan cewa umra ba dole ba ne. Sai ce kai ba ma haka ba, rawa Ibn al-Jahm al-Maliki bi isnadin hasanin an Jabirin, abin da ma aka ruwaito daga Jabir kuma isnadin hadisin yana da kyau. Jabir ya ce laisa muslimun illa alaihi umratun, babu wani musulmi face umra tana wajaba a kan shi. Wannan shine ma abin da Jabir ya faɗa, kuma Jabir bai ce dai annabi ne ya faɗa ba. To kaga kenan duk wata fatawa da za a samu na Jabir da ta saba wannan, kuma wannan hadisin shine ma ya fi inganci daga cikin maganganu da aka samu daga Jabir bin Abdullah. To yana daga cikin dalilai waɗanda aka ruwaito hadisin Talha bin Ubaidillah, wanda shi ma yana cikin hadal mubashara bil janna, sahabban annabi mutum 10 da annabi ya musu albishir yan aljanna ne, Allah ya kara musu yarda. Sami'a Rasulullah ya aka ce Talha bin Ubaidillah ya ce wai annabi ya taɓa cewa alhajju jihadun wal umratu tatawwu'un, hajji jihadi ne, umra kuma nafila ce. To gaba ɗaya malaman hadisi suka ce wannan ma ba gaskiya ba ne, hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Za ka ga takarijin wannan hadisin a Silsilatu Da'ifa, hadisin 200. Ibn Hajar a littafin At-Talkhisul Habir ya ce yana kirgama duk wata hujja da aka kawo da take nuna cewa umra ba dole ba ne. Kaga ya kawo hadisin Jabir, ya tabbatar duk malamai sun ce bai inganta ba. Hadisin Talha bin Ubaidillah bai inganta ba. Wa fil babi an Abi Salihin an Abi Huraira, haka akwai riwaya da aka samu daga Abu Huraira wanda al-Imamu Daraqutni ya ruwaito, sai ya ce shi ma isnaduhu da'ifun, bai inganta ba. To duk wani wata hujja da za a kawo da take nuna umra ba dole ba ne, wallahi in ka bi wannan hujja ta gefen hadisi sai ka ga bata inganta daga manzon Allah ba.
To Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 26, shafi na 5, ya ce al'umratu fi wujubiha qawlani. Ba shakka malaman farko sun samu sabanin fahimta game da ita umra. An samu sabanin fahimta manyan malamai. Yace huma qawlani fi mazhabi Shafi'i wa Ahmad. In ka dubi mazhabar al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal, zaka ga mazhabobin su kansu sai ya zama an samu rabuwar hankali. Wasu malaman suna cewa ba dole ba ne, sai ya ce wal mashhuru anhuma wujubuhu, wanda abin da ya tabbata daga shi kansa al'imamu Shafi'i da shi kansa al'imamu Ahmad, abin da ya shahara, abin da almajiransu suke ba da labari shine kowannensu yana tabbatar da umra dole ne, kowannensu, da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad bin Hanbal. To amma da shike ilimi na fiƙihu daga baya sai ya zo ya danne ilimin hadisi, sai aka wayi gari mabiyan mazhabobin suka samar da fahimtar cewa ai umra ba dole ba ne. To sai waɗanda ke ganin umran ba dole ba ce, la tajibu, don haka ba dole ba ne, wato shine mazhabar al-Imam Abu Hanifa da mazhabar al-Imam Malik. Wannan zahiri a mazhabar Malikiya umra ba dole ba ne. Shi yasa kaga a ƙasan nan muka saba da cewar ai umra ba dole ba ne, saboda me? Littafanmu gaba akasari Malikiya ne, mazhabar Malikiya ne wanda aka yi ta karantarwa. To amma hakika inda za ka koma ga hujja, me ya inganta daga manzon Allah, kama koma daga Alƙur'ani kansa, me Allah ya ce? Atimmul hajja wal umrata. To kaga kafin ka raba umra da hajji, aiki ya same ka, don duk hujjar da za ka kawo ce to wancan fa ƙur'ani ne, wannan hadisin kuma ana kace na ce, kaga ai da wuya ɗauka. Hadisin da aka samu ittifaƙin malamai akan ingancinsa shine wanda ma za a iya ɗaukowa ce to bari mu gani ko zai iya fassara wannan aya. Amma hadisin da malamai suka tabbatar bai inganta ba, yaushe za ka warware aya da shi? Ai mutum ba zai fara ba. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, yana mujallar na 3, shafin 174, ya ce tajibul umratu ala man yajibu alaihi alhajju. Gaskiyar magana ita ce umra dole ne akan wanda hajji ya zama dole a kansa. Wato idan hajji ya hau kanka, ta umra ma ta hau kanka. Wannan shi yake nuna kuskuren mutanenmu. Ya samu kuɗi a ce kai haba, ya za ka je umra, ka jira baɗi sai ka je hajji. Ba mamaki ma ya mutu kafin baɗin. Wai yana ana gaya mar ai umran ba dole ba ne, kuma har ma ana cewa ba za ka yi umra ba kafin hajji. Wa ya ce? Allah ya ce a cika kowanne. Saboda haka in kuɗin umra kake da shi baka tafi ba, ka jira har ka mutu, to babu shakka mutum yana da aiki a gaban Allah. Don haka ba daidai ba ne Allah ya hore maka yadda za ka yi umra ka ce kana jira ka cika ka je hajji. To umran fa ba dole ba ne? To wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Umar bin Al-Khattabi. Kaga kenan magana ta ƙare idan an kawo manyan sahabbai. Sayyiduna Umar ya ce umra dole ne. Ɗansa Abdullahi bin Umar ya ce umra dole ne. Abdullahi bin Abbas sahabi ya ce umra dole ne. Zaid bin Sabitin sahabi ya ce umra dole ne. To idan aka samu irin waɗannan sahabbai suna cewa umra dole ne, ya za a yi ma ka samu wata hujja da za ka ce umran nan bata wajaba ba? In ka dawo ga tabi'ai, akwai manyan tabi'ai kamar Sa'id ibn al-Musayyib, kamar Sa'id ibn Jubairin, kamar Ata'u bin Abi Rabah, kamar al-Imam Tawus, kamar al-Imam Mujahid, al-Hasan al-Basri, Muhammad bin Sirin, al-Imam Sha'bi. Waɗannan da na ƙirga, in ana batun tabi'ai to makura kenan. Masana daga cikin waɗanda suka ga sahabban manzon Allah, in ana maganar masana to waɗannan su ne. Kowannensu ya ce umra dole ne, kowannensu. To amma akwai fahimtar da ake danganta ta ga Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda aka danganta fahimta ga Jabir, Wanda Ibn Hajar yake ta ƙoƙarin warwarewa, ya nuna cewa duk labarin da aka samu bai inganta ba. To sai zama waɗannan riwayoyi masu rauni da su aka harhaɗa aka gina hukunci akan cewar umra ba dole ba ne. Musamman wancan hadisin Jabir, wani mutum ya tambayi Annabi game da umra, a wajibatun hiya? Qala la. Shin umra dole ne? Wai sai Annabi ya ce a'a, ba dole ba ne, wa an ta'tamira fa huwa afdal, amma da za ka yi umran da yafi. To yanzu idan muka dubi wannan ayar, atimmul hajja wal umrata lillah, kamar yadda muka ce fahimta biyu aka yi mata. In ka dubi tafsirai, littafan tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qurtubi, na ɗaya, me ake nufi da atimmul umra? Da yake malaman suna ƙoƙarin su nuna cewar ai ba wai Allah yana umarnin a yi hajji da umra ba ne, ada'uhuma wal itiyan, wato ba wai ana bayyana hukuncin hajji da umra ba ne, ana bayyana wato ainihin muhimmancin cika su ne. Kamar misali inda Allah ke cewa thumma atimmu siyama ila laili, ku cika azumi zuwa dare. Kaga ya Allah ba wai yana bayanin hukuncin azumin ba ne, yana bayanin lokaci da ya kamata a ce mutum ya bar azumi. To abin da Allah yake cewa i'tu bil hajji wal umra, ku yi ƙoƙari ku kawo hajji da umra. Mazhaban waɗanda kenan suke gani kamar ba dole ba ne. To fahimta ta biyu shine waɗanda ke ganin ai abin da Allah yake ya faɗa a nan yana nufin idan ka fara hajji da umra to kar ka datse, ka yi ƙoƙari ka cika shi. Tamamuha ba'da shuru'i fihima, idan ka fara umra to kar ka fasa, sai ka ƙare, sai ka cika. Idan ka fara hajji kar ka datse, ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka cika. To za ka gani ta bayanin malaman tafsiri inda suka kawo dalilan nan kashi biyu. To amma ba shakka fahimta ta farko ita ce mafi inganci. Allah da ya ce ku cika, kalmar ku cika kaga umarni ne na cewar a yi. Wannan cewar a yin, idan Allah ya ce ku yi, to ba shakka wajibi ne. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Sannan akwai hadisai waɗanda aka samu guda bakwai. Kaga waɗancan hadisai da muke magana masu cewar umra ba dole ba ne, kowane hadisi yana da rauni. Amma a nan wanda yake da raunin guda ɗaya ne, shine hadisin Jabir bin Abdullah. Akwai riwaya da aka samu alhajji wal umratu faridatani, ya ce hajji da umra farillai ne. Ta Ibn Hajar ya ce wannan riwayar da aka samu daga Jabir tana da rauni. Za ka gani a Fathul Bari mujallar na 5 3 shafin 592. Amma hujja ta biyu akwai hadisin al-Imam al-Hakim wanda yana al-Mustadrak, hadisin 1773, kuma al-Imam Daraqutni ya rawaito daga Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit kaga yana cikin sahabban da muka ƙirga akan fahimtar su kenan hajji dole ne. Zaid bin Sabit ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajji wal umratu faridatani. Sai Annabi ya ce la yadurruka bi ayyihima bada'ata. Hajji da umra farillai ne, kuma kar ka damu da wanne ka fara, in ji manzon Allah. Bayan al-Imam al-Hakim ya kawo hadisin sai ya ce as-sahihu an Zaid bin Sabit min qawlihi. Hadisin nan ya inganta, amma dai bai isa ga manzon Allah ba, illa dai an tabbatar Zaid bin Sabit yana faɗin wannan. Zaid bin Sabit yana cewa hajji da umara farillai ne, kar ka damu da wanne ka fara. Wannan ba shakka ya inganta daga Zaid bin Sabit, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na uku akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce al'umratu wajibatun ka wujubil hajji. Umra dole ne kamar yadda hajji ya zama dole. Man istata'a ilaihi sabila, sharadi guda ne, wanda hanya ta sawwaka gare shi. Kaga wanda hanya bata sawwaka gare shi ba, dama ai ba farilla bata hau kansa ba. Sai ya ce wa hadha isnadun sahihun, wannan ya inganta daga Abdullahi bin Abbas ya faɗi haka.
Na huɗu, hadisin Abu Razin al-Uqaili, ya ce ya Rasulallah, inna abi shaykhun kabirun la yastati'u al-hajja wala al-umrata wala dha'ana. Babana tsoho ne tukub. Abu Razin yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babansa ya tsufa tukub, la yastati'u al-hajja wal umrata, ba zai iya hajji ba, ba zai iya umra ba, wala dha'ana, ba zai ma iya zama akan abin hawa ba bare a kai shi. Sai manzon Allah ya ce uhjuj an abika wa tamir, ka yi ma babanka hajji kuma ka masa umra. Kaga Annabi ya haɗa su ko? Kamar yadda Allah ya ce atimmul hajja wal umra, manzon Allah da ya tashi bashi amsa sai ya ce uhjuj an abika wa tamir, ka yi ma babanka hajji kuma ka masa umra. Al-Imam Tirmizi ya inganta, al-Imam Ibn Hibban ya inganta, al-Imam al-Hakim ya inganta, al-Imam Daraqutni ya inganta. Waɗannan manyan malaman hadisi na farko kowannensu ya inganta wannan hadisin. So kaga an samu nassi ƙarara daga bakin manzon Allah. Shi yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa la a'lamu fi ijabil umra hadithan asahha min haza. Idan ma ana neman dalilai da suke nuna umra dole ne, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ni ban samu hadisin da ya fi wannan inganci ba, hadisin Abu Razin, domin yana tambayar manzon Allah, babana ya tsufa tukub, ba zai iya hajji ba, ba zai iya umra ba. To tun da kaga babansa ya tsufa, ai da Annabi sai ya ce ka yi mar hajji kawai ka bar umran don ba dole ba ne. Amma Annabi sai ya ce ka yi wa babanka hajji kuma ka masa umra. Kaga an samu umarni wanda ya inganta daga bakin manzon Allah. Za ka ga bayanin al'imamu Ahmad a littafin Nasbur Raya na al'imamu Zaila'i, yana mujallar na 3 shafin 285. Sai na biyar, hujja ta biyar, wanda ya fi kowa ilimin hadisi shine al'imamu Bukhari. Cikin dai masana hadisin ƙarshe babu kamarsa, babu shakka, ittifaƙan. Idan ka dubi Sahihul Bukhari, akwai Kitabul Umra, babin da ya yi, sunan babin babu wujubil umrati wa fadliha, babi akan cewar umra dole ne kuma ga falalanta, sunan babin ma kenan al-Imam Bukhari. Baya ga cewar duk waɗancan malaman hadisi sun inganta hadisan da ke tabbatar da Annabi ya ce umra dole ne, su al-Imam Tirmizi almajirin al-Imam Bukhari, irin su al-Imam Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim, irin su al-Imam Daraqutni, al-Imam al-Baihaqi kansa. Don haka masana hadisi inda za ka nemi fatawarsu za ka ga suna cewa umra dole ne saboda waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah. Dalili na shida, Abdullahi bin Umar, kamar yadda muka kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar ya ce laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umra, babu wani musulmi, wato babu wani ɗan adam face hajji da umra suna wajaba a kansa, babu shi. Duk wani musulmi hajji da umra suna wajaba a kansa, amma dai sharaɗin da Allah ya saka ɗin nan, manistata'a ilaihi sabila, in dai kana da hali to waɗannan ayyuka guda biyu sun wajaba a kanka. To sai dalili na bakwai na ƙarshe, shine al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana nan gaba, mu karanta hadisin. Shine dalili na biyar, ya ce wa hadisu Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar ya rawaito hadisi fi Sahihi Muslim. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. To kamar da ya faɗa haka ne, al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan, amma isnadinsa ya kawo, bai kawo lafazin hadisin ba. Ba za ka ga wannan hadisin a Sahihu Muslim gaba zahiri lafazin da ya zo a nan ba, amma idan ka dubi hadisi na 8 a Sahihu Muslim, shine abin da malamin ne yake mana ishara da shi. In ka dubi wannan isnadin shine yake kafa hujja da shi, amma cikakken lafazin da ya kawo a nan Baya Sahihu Muslim, saboda kalmar da ya faɗa a nan sai ka ɗauka in ka buɗe Sahihu Muslim za ka ga wannan lafazin, alhali ba haka ba ne. Wannan lafazin in kana son ganin shi sai ka nemi Sunanu Dara Qutni, shine ya kawo cikakken lafazin hadisin yanda ya zo daga bakin Sayyidina Umar bin Khattab. Al-Imam Dara Qutni da ya kawo lafazin shine hadisi na 2671, sai al-Imam Dara Qutni ya ce isnadun sabitun sahihun, wannan hadisin ya inganta babu shakka. To al-Imam Baihaqi shi ma kansa, al-Imam Baihaqi mai wannan littafin, a littafin nasa asali Aljami'u li Shu'ab iman, idan ka dubi wannan babin da muke karantawa zaka tarar da hadisin 3687 ya kawo wannan lafazin, ya kawo shi wannan lafazin. Wannan hadisin ya inganta ba shakka, yana Sahihu Targhib hadisin 175, amma lafazin da ya kawo cewar fi Sahihi Muslim, ba za ka ga wannan hadisin a Sahihu Muslim ba, sai dai isnadin hadisin shine wanda aka taras a Sahihu Muslim. Me Sayyiduna Umar ya ce? Bainama nahnu julusun inda Rasulillah, sa'ilin da muke zazzaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo ga manzon Allah. Ta kaga wannan labarin hadisin Sayyiduna Umar wanda yana Arba'una Hadis, in ka karanta wancan hadisin kai ka san ba wannan lafazin ba ne. Asalin hadisin al-Imam Muslim ba shi ne wanda ya kawo a nan ba. Mutumin da ya zo a wannan riwayar kenan, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, asali mala'ika Jibrilu ne ya rikida ya zama mutum, ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a gaban manzon Allah, ya mar tambayoyi: ya Muhammad, mal Islam? Ya kai Muhammad, menene al-Islam? Kaga a wannan lafazi kenan, wanda in ka dubi wacce riwaya ta al-Imam Muslim ba haka ba ne, akhbirni anil Islami ko? Amma kaga wannan lafazin ba hakan ba ne, amma wannan riwayar ma ta inganta babu shakka daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Menene Islam? Kala, sai Annabi ya ce an tashhada Allah ilaha illallah. Abinda ake nufi da al-Islam shine ka shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka shaida cewar Muhammad manzon Allah ne, wa an tuqima salata, kuma ka tsaida sallah, wa tu'tiya zakata, kuma ka bayar da zakka, wa tahujjal baita, ka ziyarci Ka'aba, ka yi hajji ga Ka'aba, wa ta'tamira, kuma ka yi umra. To kaga inda ya zo wannan lafazin, kai ka san ba shi ne yake Sahihu Muslim ba, amma ya kawo wannan riwaya saboda ya nuna maka hajji da umra farilla ne. Shi al-Imam al-Baihaqi ba shakka yana cikin manyan masana hadisi wanda duniya ba ta taɓa ganin irinsu ba, Allah ya mishi rahama. Kaga ai sai da ya kawo mana waccan aya, sannan sai ya zo da wannan hadisin saboda ya nuna maka ga abin da ya inganta daga manzon Allah. Abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani shine sak abin da manzon Allah ya faɗa, atimmul hajja wal umra. Haka kuma ya gawa mala'ika Jibrilu, wa tahujjal baita wa ta'tamir, ka je aikin hajji kuma ka yi umra. Sai ce wa tagtasilu min aljanaba, kuma ka yi wankan janaba, wa tutimmul wudu'a, kuma ka riƙa cika alwala, wa tasuma Ramadan, kuma ka yi azumin watan Ramadan. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce, fa in fa'altu haza fa ana muslimun, idan na yi wannan to ni musulmi ne. Kala, sai Annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. To kaga wannan lafazin yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya haɗa hajji da umra. Idan ma kana maganan arkanul Islam yanda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar, to ga kuma hadisin baban shi, baban Abdullahi bin Umar shine Sayyiduna Umar bin Al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda, ga abin da yake faɗa.
Wanda musamman Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo majalisin Annabi Muhammad saboda ya karantar da sahabbai addini. Ga abin da manzon Allah ya faɗa mishi. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Khuzaima, hadisin 365. Wato Ibn Khuzaima sai ya babi, Sahihu Ibn Khuzaima, sunan babin babu zikiril bayani annal umrata fardun. Kasan Ibn Khuzaima littafi ne wanda littafinsa yana daga cikin littafai ingantattu, kamar da ake cewa Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sahihu Ibn Khuzaima. Masanin hadisi ne ba ƙarami ba. Sai ya yi babi musamman saboda wannan hadisin, annal umrata fardun, umra farilla ce, wa annaha min al-islam. Me matsayin umra a Islam? Sai ce kal hajji sawa'un, da umra da hajji matsayinsu guda ne a Islam. Kaga kenan malaman hadisi sun rasa hujja da za ta bambanta hajji da umra, babu wannan hujja. Abinda ma ya inganta na hadisai suna ƙarfafa abinda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ne, atimmul hajja wal umra. Ga mala'ika Jibril ya ga annabi ya ga mala'ika Jibril, wa tahujjal baita wa ta'tamira, ka je aikin hajji kuma ka yi umra. Shine Ibnu Khuzaima ya ce la annaha tatawwu'un, saboda haka umra ba nafila ba ne, gairu farida ala qala ba'd ulama, dan wasu malamai sun faɗa ya ce wannan hujja bata inganta ba. To sannan akwai hadisin Anas bin Malik da Abdullah bin Abbas, domin labarin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sahabi ɗaya ba ne kawai ba da labari, akwai sahabbai da yawa. Akwai Anas, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Abu Huraira, kamar yadda ka gani a wannan riwaya ta Sayyidina Umar. To haka za ka gani a hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Anas bin Malik. Mal Islam, menene Islam ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya ce al-islamu an ta'budallaha. A wancan riwaya, an ta'budallaha wa la tushrika bihi wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata al-mafruḍa wa tasuma Ramadan. Kaga annabi sai ya tabbatar mana zakka iri biyu ce, akwai ta farilla, akwai ta nafila, amma hajji fa guda ɗaya ne, da shi da umra darajar su guda ne. Kaga da aka zo maganar zakka sai annabi ya ce tu'addi zakatal mafruḍa, ka ba da zakka na farilla. Amma da aka zo aikin hajji fa, manzo Allah bai ce ka je hajjin farilla ka bar umra ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani al-iman wal islam wal ihsan hadis. Sannan akwai riwaya ta Abu Huraira, tana Sahihu Muslim, hadisi na 9, wanda aka samu ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yanda ya faɗa a hadisin Sayyidina Umar, hadisin Abu Huraira ma annabi ya ce wa tahujjal baita wa ta'tamira wa tagtasila min aljanabati wa tutimmul wudu'a, wa tutimmul wudu'a, wato ka je hajji da umra, ka yi wankan janaba kuma ka riƙa cika alwala. To wannan riwaya ta Abu Huraira tana Sahihu Targhib, hadisi na 175. Kaga mun kawo dalilai kamar guda bakwai, dalilai kamar guda bakwai. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yana mujallar na 3 shafin 597 ya ce wasta dallal awwaluna bima dhukira fi hadha babi wa bi qawli Subay bin Ma'bad li Umar ra'aytu al-hajj wal umrata maktubain alayya fa ahlaltu bihima. Ibn Hajar ya ce malaman suna suna kafa, malaman hadisi suna kafa hujja da waɗannan hadisai da muka karanta. To sannan kuma akwai ƙari. Akwai wani mutum ana kiran shi Subayyu bin Ma'bad, ya samu Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Umar shine shugaba. Ya ce mar ra'aitul hajja wal umrata maktubaini alayya. Yana gaya masa Sayyidina Umar, ni na gani cewa hajji da umara an tilasta su a kaina, Fa ahalaltu bihi ma, saboda haka ni da na taho miƙati kawai sai na yi niyya zan yi hajji kuma zan yi umra. Sai Sayyidina Umar ya ce hudita li sunnati nabiyyika, kai kuwa ai an datar da kai, ka dace da sunnar annabinka. Kaga Sayyidina Umar bai mai gyara ba. Hadisin yana Sunan Abi Dawud. Da a ce umra ba hajji ba ne, kaga yana ce ma Sayyidina Umar ra'aitul hajja wal umrata maktubaini alayya, na ga umra da hajji an wajabta su a kaina, saboda haka da na zo miƙati sai na yi niyyar hajji da umra, na yi niyyar hajji da umra. Kaga kenan ya yi niyyar hajji kiran kenan, ya yi niyyar zai yi kiran don aikin hajjin da Annabi Muhammad ya yi kenan. Don saboda me? Saboda ya koro raƙuma. To sai yake tambayin sai na Umar, ni ga niyyar da na yi daga miƙati zan yi hajji da umra, amma idan misali za ka yi tamattu'i ne, ai kaga ba za ka haɗa niyya biyun a miƙati ba, za ka yi niyyar umra ne, in ka sauke ka yi niyyar hajji. To amma in ka haɗa niyya biyun, na yi niyyar hajji da umra, kaga kenan kirani ne. To haka kuwa Annabi Muhammad ya yi. Saboda haka yasa aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu bambanci da na sahabbai, wanda har sahabbai suka samu tashin hankali a kai, sai da manzon Allah ya kwantar da hankulansu. To kaga kenan shi wannan mutumin ya yi irin abin da Annabi ya yi, amma shi bai sani ba, bai san haka Annabi ya yi ba. Shi ne yake tambayan Sayyidina Umar, ni fa na gani hajji da umara dole ne a kaina, saboda haka da na zo miƙati sai na yi niyyar umra da hajji na haɗa su. Sai Sayyidina Umar ya ce, oh, baka ga Annabi ba, amma kuma an Allah ya datar da kai ka dace da sunnar Annabi Muhammad. Kaga kai baka taba ganin Annabi ba, amma kuma aikin naka sai ya zo daidai da na manzon Allah. Kaga sai na Umar yana nuna hajji da umara dole ne. Da kuma zaka ga riwaya ta Ibn Khuzaima a wannan babin, wanda ya kawo hadisin sai na Umar, shine wanda muka karanta ɗin nan, wanda isnaduhu qad akhrajahu Muslim. Ibn Hajar ya ce to isnadin hadisin yana Sahihu Muslim, lakin lam yasuq lafzahu, amma al-Imam Muslim bai kawo wannan lafazin ba. To akwai wasu hadisai da dama waɗanda aka samu daga sahabban Annabi Muhammad. Shine sai Ibn Hajar ya ce to gaba ɗaya in ka tattaro su sai ka hada da aya ta 166 ta Suratul Baqara, za ka ga sun dace sak, atimmul hajja wal umrata lillah. Don haka da hajji da umra farillai ne. To wannan shine abin da ya fi inganci, babu shakka. Inda za ka tara hujjoji, wanda yake ganin umra ba dole ba ne, ka ce tara hujjarsa. In ka zo ka dubi hadisan da duk yake kafa hujja da shi, za ka ga ba su inganta ba. Za ka ga hadisai da suka inganta suna tabbatar da umra dole ne. To wanda shine fahimtar Ibn Usaimin, wanda yana littafinsa a Sharhul Mumti, yana mujallar na 7 shafi na 9. Hakanan fahimtar Abdulaziz Ibn Baz, yana fatawarsa mujallar na 16 shafin 355. Haka za ka gani a Fatawar Lajina, mujallar na 11 shafin 317. To sai abu na ƙarshe na uku, shine mummunan ƙarshe ga wanda yake da halin umra da hajji bai yi ba. Allah ka tsare mu. Wa ruwiya an Abi Umamata Albahili. Al-Imam Baihaqi ya ce an ruwaito daga Abu Umamata Albahili, kaga shi ma sahabin manzon Allah ne, radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, man lam yahbishu maradun, wanda rashin lafiya bai tsare shi ba, aw hajatun zahiratun, ko wata buƙata bayyananniya, larura kenan na rayuwa, aw sultanun ja'irun, ko wani fanɗararren shugaba ya hana ka zuwa aikin hajji, haka kurum kana da halin, kana da lafiya, walam ya hijj, amma mutum ya ƙi tafiya aikin hajji, sai manzo Allah ya ce falyamut in sha'a yahudiyan, da idan mutum ya ga dama ya mutu yana ba Yahudi, au nasraniyan, ko kuwa In sha'a nasaraniyan, in ya ga dama ya mutu ma nasara. Annabi ke nuna wato addinin nasa ma dai Allah bai damu da shi ba. Da wanda ya mutu yana ba Yahude, da wanda ya mutu yana nasara, da mutumin da yake da halin umra da hajji bai yi ba, darajar su guda ne a wurin Allah. To al-Imam Baihaqi ya kawo hadisin nan a littafin Shu'ab al-Iman, kuma ya sake kawo shi a littafin As-Sunan al-Kubra, yana mujallar da 4 shafin 334. Ya ce isnadin hadisin nan yana da ƙarfi a wancan littafin nashi. Su'ila an ardil adiyani indal mauti. Wannan ya sa wasu mutane suka yi tambaya ga Ibn Taimiyya. Za ka gani a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 4 shafin 256. Sun yi tambaya ga Ibn Taimiyya, wannan hadisin yana nuna cewar mutum saboda bai je hajji ba zai iya ridda kafin ya bar duniya, haka ɗin ne ko ba hakan ba ne? Shi ne sai Ibn Taimiyya ya ce, qad qala annabi sallallahu alaihi wasallam fi sahihi. Kan mu manta annabi ya taɓa faɗa, hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babul a'mal bil khawatim wa ma yukhafu minha. Al-Imam Bukhari yayi babi musamman, yana cewa shi Allah yana la'akari ne da ƙarshen rayuwar ɗan adam. Sai ya ce to abin da ake tsoro kenan, ba farkon ba, ƙarshen. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Sai ce wa ma yukhafu minha. Shine sai al-Imam Bukhari ya kawo hadisin 6128, hadisin Sahal bin Sa'din as-Sa'idi. Annabi yake cewa innamal a'malu bi khawatimiha. Ayyuka gaba ɗaya sun ta'allaka da yanda mutum ya zo ƙarshen rayuwarsa. Kaga kenan ba farkon rayuwarka ba, sallah ne, azumi ne, duk wani abin da ka yi na ƙwarai yana nan yana rataye, ana duba ya ka gama da duniya. Idan mutum ya mummunan ƙarshe, ta wancan farkon a rushe yake. Kuma akwai lafazin da annabi ke cewa al'amalu bi khawatimiha. Allah yana la'akari da ayyuka ne da ƙarshen ayyukan, ba farkon ba. To ba shakka Imam Bukhari ya kawo shi, yana Kitabul Qadar, ya kawo shi a littafinsa a wurare da yawa. Kaga yana Kitabul Qadar, yana Kitabul Jihad, yana Kitabul Magazi, yana Kitabul Riqaq. Al-Imam Bukhari ya rarraba hadisin saboda muhimmancinsa, ya dinga sa shi a sassan littafin shi wurare daban-daban. Manzon Allah ya tabbatar babu shakka ana la'akari da ƙarshen rayuwar ɗan adam. Hakanan al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisin nan na Sahal bin Sa'din, yana Kitabul Iman, hadisi na 112. To kaga Ibn Taymiyya sai ya ce ko da wannan hadisin yana da rauni, ga wani hadisin da ya zama muttafaqun alaihi. Wadan annabi ya ce wanda ya ƙi hajji da gangan ya mutu ba Yahude ko ya mutu nasara. Wannan hadisin in ma har baka yadda da shi ba ne, to ai ga hadisin Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi wanda yana Sahih Bukhari. Sai ya ce lihaza yuqalu, don haka malamai ba ma wannan hadisin suke dubawa ba, saboda hujjojin suna da yawa. Sai a ce inna mallam ya hujja, duk mutumin da ya ƙi aikin hajji, yukhafu alaihi min zalika, ana jin tsoron ƙarshen rayuwarsa. Domin me? Haka Allah ya faɗa. Shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ka yaudare shi, ba zai mayar maka da sakayyar yaudara ba sai ka zo mutuwa. Shine yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Suna ganin suna yaudaran Allah ne, Allah ya ce ba san cewa kawunansu suke yaudara ba, ba su ma sani ba. Sai mutuwa ta zo. Lokacin da mutuwa ta zo, ba abin da ɗan adam yake buƙata kamar ya kyakkyawan mutuwa. To sai Allah ya hana. Saboda me? Saboda farkon rayuwar ba ta yi kyau ba. Akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Ibn Taymiyya ya ce wannan hadisin na Sayyiduna Ali shi ma ya yi kama da hadisin nan da muka karanta na Abu Umama Talbahili. Manzon Allah ya ce man malaka zadan aw rahila, idan mutum yana da guzurin tafiya ko yana da Wato abin hawa, tuballighuhu ila baitullahi haram, wanda zai isar da shi ga ɗakin Allah, walam ya hujja, amma ya ƙi zuwa aikin hajji, sai manzon Allah ce falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan. Kaga yayi kama da hadisin Abu Umama al-Bahili. In mutum ya ga dama ya mutu yana musulmi, in ya ga dama ya mutu yana kirista ko ba Yahudi, saboda daraja guda ce. Sai ya ce ai ko da babu hadisan nan, ka koma aya ta 97 ta suratu Ali Imran. Ibn Taymiyya kenan. Me Allah ya ce? Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah yana da wajibi da ya ɗora shi akan mutane za su tafi aikin hajji inda akwai hali. Me Allah ya ce a ƙarshe? Wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Wanda ya kafurce, to Allah mawadaci ne game da talikai, game da bayinsa. Kaga ƙarshen ayar tana nuna in mutum yana da halin yaƙi zuwa, me yake nunawa zahirin ayan? Mutum ya kafurta. Kuma ga hadisan nan da aka samu, ga hadisin Abu Umama al-Bahili yana da rauni, ga hadisin Sayyidina Ali yana da rauni, don yana da'ifu Tirmizi, hadisin 812. Ya ce amma babu shakka hujjoji sun tabbatar da ana la'akari da ƙarshen rayuwar mutum. Inna ardal adiyani alal abdi waqtal mauti, cewa za a nuna addinai ga mutum idan mutuwarsa ta zo. Wato Allah yana tallata addinai ga ɗan adam lokacin mutuwarsa ta zo. A tallata maka kiristanici, a tallata maka yahudanci, ana tallatawa ba wai Allah yake ba, shaidan ne. Shaidan zai yi ta zuwa yana nuna maka ai da za ka mutu kana kirista da ka tsira, da za ka mutu kana bayahude da ka tsira. Ya ce falaisa huwa amran amman li kulli ahadin, yana tabbata ba shakka, amma ba kowaye shaidan yake isowa gare shi ba. Allah kar ka ba mu shaidan iko a kawunanmu. Ya ce wala huwa aidan muntafiyan an kulli ahadin, ya ce kuma kar ka ɗauka kowa ya tsira, babu shakka ba kowa ba ne. Bal minan nasi man tu'radu alaihi al-adyan qabla mautihi, ai kafin ma mutuwar mutum akwai wanda Allah wato shedan yake zuwa yayi ƙoƙarin raba shi da imani, ba ma sai mutuwar ta zo ba, kafin ma mutuwar. Sai ce wa hadha kulluhu min fitnatil mahya wal mamati, wannan yana daga cikin fitinar rayuwa da ta mutuwa. Don haka yasa allati umirna an nasta'idha minha fi salatina, annabi ya ga haka sai ya umarni ga sahabbai duk sa'ilin da mutum ya sallan farilla to ya nemi tsarin Allah game da fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Shine abubuwa guda huɗu. Amarana nabi sallallahu alaihi wasallam an nasta'idha fi salatina min arba'in. Na ɗaya, min azabi jahannam. Na biyu, min azabil qabri. Na uku, min fitnatil mahya wal mamati. Na huɗu, min fitnatil masihi Dajjal. Waɗannan abubuwa haka annabi ya karantar da sahabbai. Hadisi yana sahih Bukhari da Muslim. Wa hadha kulluhu min fitnatil mahya wal mamati. Wannan yana daga cikin fitinar rayuwa da ta mutuwa. Kuma zaka ga mutane da yawa waɗanda akwai mutumin da Allah ya hore mar ba shi kaɗai ba, yana iya kai mutum 100 Makka, 100, amma wallahi ba shi kansa bai je ba bare ya kai wani, saboda yana ganin ba komi ba ne. To kaga wannan fitina ta same shi. Allah ka tsare mu. Lakin waqtal mauti ahrasu ma yakunu shaitan, sai ce shaitan baya rabuwa da ɗan adam a tsawon rayuwarka, amma a lokacin mutuwarka ya fi kwaɗayi. Saboda me? Li'annahu waqtul haja, saboda wannan gabar da ka rabu da duniya lafiya ka tsira. Shaiɗan ya sani idan ka kubuce mar a daidai wannan gaba, to kai kan fa ya rasa ka kenan. To don haka duk dabarar da zai yi ya raba ka da imani kafin ka mutu sai ya yi. Allah ka tsare mu. To haka za ka gani ta littafin Ibn al-Qayyim Jawziya da ake kira Aljawabul Kafi, Aljawabul kafi, wallahi bayanin da Ibn al-Qayyim Jawziya yayi game da haɗarin mutum yana da halin zuwa hajji ko umra ya ƙi, magana tana da kama hankali. Fa'iza kana al'abdu fi hali hudur zihnihi wa quwwatihi wa kamali idrakihi qad tamakkana minhu shaitan. Yace ka lura, kana da lafiyar kama dai shaitan yana ƙoƙarin ya hana ka addini, yana ƙoƙarin ya fi ƙarfinka. Wasta'malahu fi ma yuriduhu min ma'asi Allah. Saboda haka Allah ya yi ta amfani da kai ta wajen saɓon Iblis, ya yi ta amfani da kai ta wajen saɓa ma Allah. Kana da lafiya, bare kuma ba ka da lafiya. Kana da lafiyan ma baka gagare shi, bare kuma baka da lafiya. Ka san wannan sai da taimakon Allah. Shi yasa annabi ya sani, wallahi in ba taimakon Allah babu mutumin da zai cika da imani. Dan shaidan ya yi alkawari duk hanyar da zai yi ya raba mutum da gidan aljanna sai ya bi, duk hanyar da zai bi sai ya bi. Shi yasa ake son kar ka yadda a samu wani sashin musulunci wanda kake da rauni. Idan aka samu wannan sashin, to shaidan zai biyo ta wannan gefen ya ci ƙarfinka a lokacin mutuwa. Amma idan lokacin da kake da lafiya kana ƙoƙarin tsayuwa da umarnin Allah da na manzon Allah, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce, ai abin da Allah ya faɗa kenan a suratu Ibrahim aya ta 27, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Dama Allah ya gaya ma Iblis, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina ba za ka samu iko a kansu ba. Saboda ka in mutum idan aka ce bayin Allah, kaga mai bautar Allah, ta wanda yake zuwa hajji ai baya cikin masu bautar Allah. Shine sai Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimina, amma fa in mutuwa ta zo to Allah yana batar da basiran azzalimi. Don haka sai ka ga ya rabu da duniya babu imani. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa farratta fi zar'i waqtal badr min safahin fa kaifa inda hasadin nasi tudrikuhu. Yace lokacin da ake noma kayi sakaci, wato da ruwa ya sauka, kai ne kana da gona, mutane suna ta zuwa, aka yi huda, aka yi shuka. To kai kana da gonar, amma damunan ta ƙare baka shuka komi ba. Da kaka ta yi, mutane na ta girbi, kai ma sai kai gayyatar mutane a je gonanka a girbi. Me za a girba? In ji Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce haza wa'jab shay'in minka zuhduka fi daril baqa'i bi aishin sawfa tudrikuhu. Yace kana ka shagalta lokacin kana dare, kuma haka ne za ga mutane sun shagalta da al'amarin duniya wanda kuma kowa ya sani ba zai tabbata ba. Ranar da ka mutu, wallahi ko agogo ba za a bari a jikinka ba, sai an cire komai a nemo kyallan da bai fi 5,000 ba, shine alawayo, a ɗinka a tafi a binne ka. In aka san ma an binne ka da agogon, wani sai ya bi kabarin na ya tone. To duk abin da ka samu ka bashi kuma ya ƙare. Daga ranan an rufe fayil ɗinka, an buɗe fayil ɗin magada. Kai kam tambaya za a maka, ya aka yi ka samu ko me kai da shi? Sai Ibn al-Qayyim ya ce min safihi idan billahi anta amil magbunu fil bai'i ganman sawfa yudrikuhu. Wai yanzu idan kai ana tambaya, idan ana tambayar mutane kashi biyu, mai wayo da wawa, sai ce kai ina zaka aje kanka? Kaga mutum shi da kansa ma ya san wawa ne, wanda Allah ya bashi dukiya da zai yi amfani da ita ya rabu da duniya lafiya ya samu kiyama, ya zama dukiyan nan bata amfane shi ba, ya zo ya mutu ya batta. Shine ya ce to idan ana ƙirga mutane da ke da wauta, kai za ka sa kanka a ina? Allah ka samu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.